Usman Hudu.
Me yake tafe da ku wannan waje?
To, na zo wannan gida mai albarka bisa ga roƙo ga Sanata Barau I Jibrin Maliya na auren 'yan gata da Fahad Ogan Ɓoye ya ɗauko. Wanda Fahad Ogan Ɓoye ya karɓi wannan kwangila daga wajen Sanata Barau I Jibrin Maliya. Ya ce zai yi auren gata, ya zo ya same ni, ya za a yi a samu wannan kayayyaki. Na ce, Fahad Ogan Ɓoye, gaskiya ni ba ni da kuɗi, amma zan tambayi 'yan uwana waɗanda muke business da su, idan Allah ya sa an samu wannan kuɗi, to za mu je mu yi wannan aiki. Na zo ga su muna tare da su, na tambaye su, suka bani gudunmawa a harkar, suka ba da kayayyakinsu. Aka je aka haɗa kaya set 100, na ɗauka ni da kaina na kai store ɗin sanata. Aka je aka ƙirga aka ga sun cika. To har yau daga cewa sati 2, Fahad har yau bai ɗauki sile 5 ya ba mu ba na wannan kuɗi. Kuma ga mutane suna ta damuna, kullum sai an mun waya, yaya yaya, ka karɓi kayayyakin mu gashi baka kawo mana kuɗi ba. Kuma ni abin da yasa na karɓi kayayyakin nan saboda ya ce mun kwangila ce daga wajen Sanata Barau. Na san kwangilan nan babu wasa, in an gama insha Allahu sanata zai ɗau wannan kuɗi ya bayar. To kawo yau tun daga sati 2, yau muna wata 5 kenan, har yanzu babu wani kuɗi da Fahad ya ɗauka ya bani.
Amma baka ganin kamar cewa ba auren ne aka ɗaga shi bai sami yiwuwa ba, shi yasa ko aka gaza ba ku kuɗin naku?
Ba aure, da farko sanata ya ɗaga aure, amma daga baya ya ce zai yi auren. To kawo yanzu dai babu wata kyakkyawar magana.
To a ƙarshe me kake so ko me kake fata?
To a ƙarshe dai ina so saƙona ya je ga sanata direct. Tunda duk wata hanya da za mu bi ta saƙona ya kai gidan sanata don mun bi. Kuma har yau babu wani wanda ya ce mana yau gashi ya yi magana da sanata ko kuma ga wata kyakkyawar magana. Shi yasa na fito kafar yaɗa labarai, na san insha Allahu saƙona zai kai gare shi, saboda na san shi mai yi ne kuma zai amsa kukana.
In ya ji, wai me kuke fata ya yi muku?
So muke idan ya ji ya kirawo mu, sannan ya fitar da mu daga wannan ƙangi da muke a ciki, saboda Fahad Ogan Ɓoye mu ya yaudare mu, ya ci amanar mu, shi ya sa muka sako shi a ciki.
Amma baka zargin, baka tunanin ko an ba shi kuɗin kwangilar kayan naku, an ba shi kuɗin aikin naku?
Eh to, daga baya an ce an ba shi wani kaso na cikin kwangilar da ya karɓo, amma mu sile 5 bai zo ya bamu ba. Saboda haka mutanen nan da muke tare da su kullum, yau wayar yau daban ta gobe daban, har wasu suna cewa ma za su kawo min sammaci. To gudun haka ya sa ni na ɗauki takardun gidana na bayar a kan su riƙe zuwa lokacin da Allah zai warware mana wannan lamari.
Sunana Ibrahim Haladu.
Wane roƙo kai kake da shi?
Da roƙona shine ga Sanata Barau a dangane da wannan aure da aka ce za a ɗauko ko kaya mu da aka karɓa ta fuskar mu, da ya dubi girman Allah, girman Allah da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fidda mu daga halin da muka tsinci kanmu a yau na dangane da mutane sun matsa mana. Wannan ya sa ko zaman kasuwa ba ma iya yi na dangane da wannan kuɗaɗe na mutane da suke hannunmu. Wannan ya karɓa a wannan, wannan ya karɓa a wajen wannan. Saboda haka abin duk sun bi sun mana kaka gida ta fuskar wannan. Kuma mun yi haka ne dangane da an sa sunan shi Sanata Barau. Mun san cewar ba mai wasa ba ne shi, kuma mai yi ne, mutum ne na mutane wanda ko ba shi da ƙyashi, mutum ne wanda yake da mali, hannunsa a buɗe yake, ba mutum ba ne wanda yake mai matsin hannunsa ba. Da haka duba da ganin duk empowerment ɗin da yake yi, duk gashi nan muna gani, shi yasa mu ma muka ƙarfafa ran mu akan haka, muka shiga muka fita, aka ɗebi kayan mutane muka ba su. Saboda haka muna kira a gare shi dan girman Allah, dan girman Allah ya shiga wannan lamari, ya sa baki, ya fidda mu daga halin da muke ciki. Wannan.